بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi da ya kawo wannan yammaci na 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 4 shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na wannan gari na Dukku a unguwar Kwana, domin ci gaba da karatunmu cikin wato na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. A karatunmu na baya mun karanta wato waɗansu ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana dalili ko irin hujjar kafirai wanda in suka aikata alfasha aka tambaye su sababi ko dalili, ba su da wata hujja da suke faɗa illa su ce sun tarar da iyayensu a kai, sannan su yi wa Allah ƙarya kuma su ce Allah ne ma ya umarce su da haka. To Allah subhanahu wata'ala ya yi musu raddi a jumlace cewa lallai shi Allah baya umarni da alfasha. Alfasha a wannan, kamar yadda zai zo a nan gaba kaɗan, wato a wannan ayar musamman abinda suke yi a wato jahiliya na ɗawafi a ɗakin Ka'aba tsirara. Ɗawafi a ɗakin Ka'aba tsirara, in ban da Ƙuraishawa, sauran Larabawa gaba ɗaya ba sa ɗawafi da sutura, sai dai wanda Baƙuraishe ya ara wa riga ko sutura, ko kuma wanda ya sayi suturan da bai taɓa sawa ba, to in ya sa ta yi ɗawafi ya gama sai ya ba wanda zai ƙara sa ta. In an tambaye su hujja, su ce ai haka Allah yake so, baya so su yi ɗawafi da suturan da suka yi sabo a ciki. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ƙaryata su: ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuna faɗin abin da ba ku sani ba game da Allah, ko wato game da addini, kuna danganta shi zuwa ga Allah. To wannan alfashan shine Allah subhanahu wataala ya ce idan sun aikata shi sai su ce haka muka tarar da iyayenmu, kuma Allah ne ma ya umarce mu da yi. To Allah ya ce ka ce musu Allah baya umarni da alfasha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Sannan ya ce ka ce musu Ubangiji na da adalci yayi umarni, kuma ya ce ku tabbata, ku samu istiqama, wato ku tabbatar da fuskokin ku, ma'ana ku tabbata akan bautan Allah inda kulli masjidin, a ko'ina wurin bauta. Wannan kulli masjidin ya haɗa da dukkan inda za a yi wa Allah sujjada, wanda a wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ardu kulluha masjid, dukkanin ƙasa masallaci ne. Sannan ya ce ku bauta wa Allah kuna masu tsarkake addini gare shi, kamar yadda ya fare ku haka za ku dawo. Mun ji maganganun malamai akan wannan gabar, wato cewa dai yadda Allah ya kaddara ku tun farko a haka za ku kare na zama shaƙiyai ko kuma sa'idai. Sannan ma'ana na biyu shine kamar yadda ya fare ku daga babu, haka nan zai sake dawo da ku zuwa ga halitta bayan kun mutu, wanda dukkanin ma'anonin suna tafiya daidai da ayar, ba sa warware juna. Wa fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala, wasu sun shirya, wasu kuma kalmar bata ta riga ta tabbata a kansu. Innahum ittakhadhu shayatin awliya'a min dunillah, lalle su sun riƙi wato shedanu a matsayin waliyai majibinta min dunillahi, koma bayan Allah. Sun riƙi shedanu a matsayin majibinta koma bayan Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma wai suna ɗauka cewa suna kan shiriya ne.
Sun ɗauka suna kan shiriya. Saboda haka zatonsu na cewa suna kan shiriya alhali ba sa kan shiriya, wannan ba zai hana su zama kafirai ba, kuma ba zai hana Allah ya azabtar da su ba. Saboda haka dan mutum ya je lahira ya ce wallahi ni kan na yi iya ƙoƙari na in gano daidai amma ban gane ba, na yi kafirci na ɗauka ba, wannan dukka a zato ne. Wato wannan zaton ba zai amfani mutum ba, kuma ma shi ne ma wanda ya fi kowa asara, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Shi ne ba ku labari game da wanda ya fi kowa asaran ayyuka, wato su ne waɗanda aikinsu ya ɓata a duniya, suka zama ɓatattu kenan, kafirai a rayuwarsu ta duniya, amma su a zatonsu wai suna kyautata aiki. Misali kaga kiristoci suna ta jihadi, suna ijtihadi, suna ƙoƙari, ga infaki na lokaci, ga infaki na dukiya, su duka in ka tara su suna ganin kawai sun wannan sun samu aljanna. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Waɗannan sun fi kowa asara, saboda asarar su ta duniya ce da ta lahira duka. Sanda suka je lahira sun ɗauka sun tara, sai su ga babu komai. A duniyar kuma wannan abin da suka yi wanda suke tsammanin samu a lahira shi ya cinye musu lokaci, ba su yi wani abu ba. Saboda haka wato kamar yadda Muhammadu Amin Ash-Shafi'i ya ce, wannan kenan yana nuni zuwa ga cewa babu uzuri ga kafiri don yana zaton cewa yana kan shari'a idan ya bayyana cewa baya kan shari'a ranar tashin alkiyama, saboda kafircin shi wato ya hana shi kowane irin uzuri. Gara in mutum yana cikin musulunci yana da imani, sai ya samu kanshi a cikin wata bata saboda shubuha da rashin sani, bayan yana ƙoƙarin shi ne gano gaskiya sai bai gano ba har ya mutu, to imanin shi zai iya sa a saurare shi game da uzurin shi, ko dai a yi mishi sauƙi ko a yafe mishi. To bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tambayi kafirai game da abin da suke yi na haramta halal. Kawai su duba abu sai su ce haramun ne. Ce to ka tambaye su waye haramta, me dalilin su akan haramci. Tambaya ta inkari, tambaya ta inkari da ƙaryatawa. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce: ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan Adamu, khudhu zinatakum, ku riƙi adonku. Ma'anan zina a nan ai libasakum, ku riƙi suturunku, wato zikrul juz'i wa iradatul kulli. Ana nufin an ambaci wani sashi ne na tufafi, amma tufafin duka ake nufi. Khudhu zinatakum, ku riƙi tufafinku inda kulli masjidi, a kowane masallaci, kenan wurin ibada. Kenan ku bar tafarkin jahiliya wannan na imanin cewa mutum ba zai yi ɗawafi da sutura a jikin shi ba. Saboda haka mutum sai zo yana sutura, yana ɗawafi tsirara zindir, kuma wai wannan yana ganin cewa haka yake, yana yin abin da Allah yake so. Sai dai kawai mata su sai da daddare suke yi, maza kuma za su yi su da rana. Saboda haka duk kaga duk dai wai mace sai ta zo tana ɗawafi tana cewa al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu wa ma ba da minhu fala uhillu. Sai ta dan sanya wani tsumma hakan nan a gabanta kawai ta rufe, tana ɗawafi, sai ta ce yau al'auranta dukkanin shi ko wani sashen shi zai bayyana, kuma wanda ya bayyana bata yadda wani ya kalla ba.
Wannan al'adar ita Allah ya kira alfasha a can. Sannan abin da suke yi na haramta suturan shi Allah subhanahu wata'ala yake wa ya sa annabi ya musu tambaya na inkari. A kafin nan sai umarni na wajibci da cewa kowa ya, wato kowa ya zama ya riƙi sutura, kowa ya riƙi sutura, cewa inda kulli masjidin, inda ya fi cancanta da dacewa ne. Amma a tsawon rayuwa ana so mutum duk inda ya zama yana tare da wani wanda ba matar shi ta aure ba, ko macen da ba mijinta na aure da ke tare da ita ba, to sutura wajibi ne, musamman abin da ya shafi al'aura. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha, ku ci halal ku sha halal. Wala tusrifu, kada ku yi almubazzaranci. Za ku ci, za ku sha, amma banda almubazzaranci. Wani daga cikin malamai magabata, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, ya ce wannan ayar a rabinta Allah ya tara dukkan magani a cikin rabinta. Wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci halal, ku sha halal, kada ku yi ɓarna. Shi wannan shine asalin magani. So za ka ci halal, ka sha halal, kuma ka nisanci al-israf, wanda sun fassara israf da fassarori daban-daban. To wannan shine wato asalin abin da mutum zai yi ya samu waraka. Cewa wa kulu washrabu wala tusrifu, Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce kul ma shi'ta walbas ma shi'ta, ka ci abin da kake so kuma ka sanya abin da kake so a matsayin tufafi. Ma akhta'atka khaslatani, matuƙar ka ƙetare wasu halaye guda biyu, sarafun wa makhilatun. In dai ka tsallake barna, ka tsallake girman kai, to ka ci abin da ranka yake so, ka sa abin da ranka yake so, ka ci halal. Amma idan dai da girman kai, to halal din ma zai iya zama maka matsala. Sannan idan da barna, to ko da naka ne sai ka shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala baya so, wanda ya ce innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Ibn Jarir ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa ahallallahu al-akla wa shurb ma lam yakun sarafan aw makhila. Allah ya halatta ci da sha matuƙar bai zama barna ba ko kuma girman kai. Haka nan wato Imam Ahmad ya rawaito daga Amr ibn Shu'aib, daga baban shi, daga kakan shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu washrabu walbasu wa tasaddaqu fi ghairi makhilatin wala sarafin. Ku ci ku sha, ku sanya, kuma ku yi sadaka, amma kada ku yi shi a cikin girman kai ko kuma barna. Fa inna Allaha yuhibbu an yara ni'matahu ala 'abdi, domin lallai Allah yana so ya ga ni'imar shi a jikin bawan shi. Yana so in yi maka ni'ima ya ga ni'imar a jikinka. Saboda haka cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, umarni ne a cikin shi ya tadamman umarni na wajibci, sannan ya tadamman halaccin yalwatawa da faɗaɗawa cikin abin da ya shafi sutura, wa kulu washrabu, da abinci da abin sha. Akwai wanda ya zama wajibi, abin da zai riƙe rayuwarka na abinci wannan farillanka ne ka ci shi. Abin da zai riƙe rayuwarka na abin sha wannan farillanka ne ka sha shi. Abin da zai sitirce al'auranka, musamman al'aura mughallaza, farilla ne ka yi shi. Amma abin da ya ɗara wannan gabaki ɗaya, to wannan wato shari'a ta yalwata, ta ba da dama, matuƙar bai kai ka ga girman kai zuwa ko ɓarna ba. Saboda haka Allah ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Lallai shi Allah baya son masu barna da almubazzaranci. Barna da almubazzaranci musamman na abinci, misali mutum ya sarrafa abin da ya fi ƙarfin shi, babu kuma inda zai kai shi. Ko kuma wasu na ganin cewa mutum ya ci har ya fi buƙatar shi, shi ma zai iya shiga layin almubazzaranci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma mala'a ibnu adam wa'an sharran min batni. Dan adam bai cika wata jaka da tafi sharri ba sama da ciki. Ce ya ishi dan adam ɗan lomomi da za su ɗan miƙe mishi gadon bayan shi.
'Yan luqaimat, 'yan lomomi kaɗan. Ce to in har Annabi ya sa akwai wanda ba za su iya haƙura da 'yan lomomi ba, ya ce to in har abin ba zai yiwu ba, to ka raba cikin gida uku, ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya na numfasawa, a samu inda iska zai riƙa zagayawa a ciki. To wannan shi ne ci na lafiya, irin cin da zai barka da lafiya, ba za ka je a ce kaza ya yi yawa, kaza ya kasa, kaza ya yi yawa. To wannan dai duk yana layin halacci. Idan mutum ya ci ya ƙoshi amma babu girman kai kuma babu ɓarna, to wannan fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Wannan yana daga cikin wato at-tahdith bi ni'matillah. Wannan kenan ayar a ciki akwai raddi ga waɗanda suke fahimtar zuhudu saɓanin yadda take a shari'a. Zuhudu ba shi ba ne ƙazanta, zuhudu ba shi ba ne mutum ya bar kanshi da yunwa, zuhudu ba shi ba ne mutum ya bar kanshi a cikin wuri da ba shi da kyan gani kuma wurin da ba shi da tsafta. Wannan duk ba shi ba ne zuhudu. Zuhudu shine ka ci halal ba tare da girman kai ba kuma ba tare da almubazzaranci ba. Wannan in kai haka to zuhudu kenan, ka guji duniyar da Allah ya hana ka, ka riƙe iya wanda Allah ya halatta maka. Wannan in kai haka ka kyauta. Shi yasa manya-manyan malamai magabata an same su a sutura da yawansu suna amfani da sutura ne gwargwadon wadatarsu. Ɗayansu in ba shi da wadata baya neman wani ya mishi wai dan ya samu daraja da sutura. Ya san darajar shi ba sutura ba ce za ta kawo mishi. Baya jiran wani ya ɗinka mishi kaya masu tsada don wai wannan ya bashi kwarjini. A wanda yake da shi da shi zai amfani. Amma idan yana da hali to yakan sa sutura irin wacce halin shi zai iya saya. Ga irin su Abu Hanifa, manyan mawadata ne tare da malanta. Ga irin su Imamun Nasa'i, a sutura ana labarin shi, haka nan a abinci ana labarin shi. Ana cewa kullum dakwalin zakara yake ci kowane wayewar gari. Sannan ga irin su Imamu Malik da sauransu wanda sun rayu wato a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, sun rayu da wasu ma sahabbai irin su Abu Hanifa kan, irin su Imamu Malik, sun rayu da manya-manyan tabi'ai. To amma duk da haka ba su fahimci zuhudu a wannan irin surar da wasu ke ɗaukar ta ba. Wai mutum ya ɗauki zuhudu shine ya ƙauracewa abu mai daɗi gaba ɗaya, ya ƙauracewa wurin kwanciya mai kyau, ya ƙauracewa mata, ya ƙauracewa. To wannan irin shi ne ya faru tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya gyara lokacin da sahabbai wasu suka ce mu je mu bincika gidan Annabi mu ji yanayin irin ibadar shi. Da aka ba su labari kamar sun raina yawan shi, amma ba wai daga Annabi ba, suna ganin su wannan ba zai kai su ba. Amma shi Annabi dama Allah ya riga ya yafe mishi, saboda haka ba za a biye mishi ba. Don haka wanda ya ce shi ba zai ƙara bacci ba da daddare, wannan ba zai ƙara cin abinci ba da yini, wannan nama ma ya haramta wa kanshi, ne ce shi kan ba shi ba aure. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, sai bayyana fushin shi sosai akan mimbari, sannan ya bayyana musu cewa waɗannan abubuwan duk da suka ƙi, wato kamar sun ƙi abin da shi yake so ne. Famar raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata to baya tare da ni. To wannan kenan waɗanda suke fahimtar zuhudu fahimta ta kuskure. Saboda haka Allah ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Malamai da yawa suka ce wannan yana nuna mustahabbancin yin ado yayin zuwa masallaci, yin ado yayin ibada. Saboda haka kada mutum ya zama sanda zai yi sallah yana da wata wato riga da ta riga ta nannaɗe ta yi dauɗa, ita zai sa ya sallah, in zai fita sannan sai ya cire ta, sai ya ado, sai ya fita. A khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya halatta ku riƙi adonku a wasu wurare, amma a masallaci ya fi cancanta. Ibn Kathir ya ce musamman ma a lokutan sallar Juma'a da lokutan sallar Idi. Kuma yana daga cikin zina mutum har ya shafa turare, saboda shi ma wani nau'i ne na zina. Saboda haka khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sannan Allah ya ce qul, ka ce musu ya Muhammad, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi, wa ya haramta wannan adon na wato wanda Allah ya fitar wa bayan shi, wa tayyibati min rizq, Kuma wa ya haramta at-tayyibat, abubuwa masu daɗi masu tsarki na arziki, kamar su ne wato su Larabawa daga cikin abubuwan da suka haramta wa kansu akwai wannan tufafin a lokacin dawafi. Sannan yana daga cikin abin da suka haramta wa kansu, sun haramta wa kansu cin kitse a lokacin aikin hajji. Daga sanda aka fara aikin hajji har a gama, to mutum sai ya ce shi haram ne ya ci kitse. To irin waɗannan duka haka nan daga cikinsu masu haramta wa kansu wasu dangi na dabbobi ko da sauransu, wanda misali su ya wuce a cikin suratul an'am, kamar faɗin Allah ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Wannan a suratul ma'ida. Wato Allah bai haranta bahira ba. Bahira ita ce wacce za a huda kunnanta da wani nufi irin nasu na jahiliya. Wala sa'ibatin, haka nan sa'iba wacce ake sayyabar da ita, wato in aka gama amfani da ita sai a ce to wannan ba za a sayar ba, ba za a yanka ba, za a yadda ita ne. In an yadda ita ta yi ta iya yawonta, ta ci abin da za ta ci, ran da ta mutu shi kenan. Haka nan sa'iba kenan sun haramta wa kansu. Wala wasila, wasila kuma ita ce wacce ta fara haihuwar ya mace, sai a ce wannan ita kam ta gama haihuwanta tana da albarka, ba za a cinye ta ba, za a hauta ba, za a yi kaza ba. Wala wasilatin wala hamil. Haka nan namijin da aka hana ɗora mishi komai a gadon baya, babu dalili daga Allah ko manzon shi. Allah ya ce walakin alladhina yaftaruna, walakin alladhina kafaru, sai dai waɗanda suka kafirta, yaftaruna ala Allahi al-kadhib, suna kirkiran ƙarya ne suna jingina wa Allah, wa aktharuhum la yaqilun, mafi yawansu ba su da hankali. To idan ka haramta waɗannan duka, sauran da suka halatta kuma me ya rage? Wacce ta fara haihuwar ya mace banda ita, shi ma namijin garke shi ma banda shi. To da mai haihuwar mace da wanda yake bijimi, to banda sosai me. Wadda wannan yana daga cikin duka rashin hankali. A wurin Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wato irin wannan hanin. Bayan wannan tambayar ya bayyana yana mai hani game da masu ƙarya ko kuma haramta abin da Allah subhanahu wata'ala ya halatta, inda yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ku riƙa faɗi abin da harsunan ku ke sifantawa, kawai ku riƙa ɗorarwa sai ku ce wannan halal ne, babu dalili, wannan haram ne, babu wani dalili. Litaftaru ala Allahi alkadhib, don ku ƙirƙiri ƙarya ku danganta zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai ku ce Allah ne ya halatta ko Allah ne ya haramta. To wannan wato Allah subhanahu wataala ya hana. Daga cikin misalan wato da suka zo na abubuwan da suka haramta wa kansu babu dalili, kuma Allah ya yi musu raddi bayan Allah ya kawo maganganu, akwai faɗin shi a cikin suratul an'am, wa qalu hadhihi an'amun wa harthun Hijr. Su wannan dabbobin ni'ima ne da amfanin gona, hijirin wanda ya wajaba mu ƙaurace musu kenan, banda cin su, sai dai wanda muka yadda muka ce banda wani maza, banda maza ban sai mata, ko banda mata sai maza, ko kuma wani nau'i wasu jinsi na mutane banda su a cikin a cin wannan hijirin kenan, ma'ana su ƙaurace musu. La yat'amuha illa man nasha'u, ba wanda zai ci su sai wanda muke so, bi za'mihi, wannan arayawan su ne, ba wai dalili ba ne daga Allah. Wa an'amun, wasu dabbobin ni'iman kuma hurrimat zuhuruha, an haramta gadon bayan su, kamar hamil din can kenan. To da su ba za a hau kansu ba, ba za a ɗora musu kaya ba. Wa an'amun la yadhkuruna ismallahi alaiha, wasu dabbobin ni'imar kuma ba a ambaton Allah a kansu, iftira'an alaihi, sai a ce kuma haka Allah ya ce, saboda ƙirƙirar ƙarya ga Allah a danganta ta ga Allah. Allah ya ce sayajzihim bima kanu yaftarun, Allah zai saka musu game da abin da suka kasance suna yi na ƙirƙirar ƙarya. Wa qalu, kuma suka ce ma fi butuni hadhihi al'ami khalisatun li dhukurina, abin da ke cikin waɗannan dabbobin kayan ciki mazanmu ne kaɗai ya halatta su ci, wa muharramun ala azwajina, mata kuma bai halatta su ci ba.
Wa in yakun maitatan, amma idan har dabbar ta faɗi ta mutu mushe, fa hum fihi shuraka, amma ko nan kan kowa zai ci, maza da mata. Allah ya ce sayajzihim wasfahum, Allah zai sakanta musu da game da wannan sifan abin da suke sifantawa babu dalili. Innahu hakimun alim, lallai shi hakimun mai hikima ne, alimun masani. Da hikimar shi ya halatta musu abin da yake daɗaɗa, masani game da abin da ya dace da su da abin da bai dace da su ba. Shine Allah ya ce qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin. Haƙiƙa waɗanda suka kashe 'ya'yansu bisa wauta ba tare da ilimi ba sun yi hasara. Wa harramu ma razaqahumullah, kuma suka haramta abin da Allah ya azurta su. Shine ma'anar qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Allah ya ce to waɗanda suka yi wannan sun yi hasara. Su ma shi ma iftira'an ala Allah, duka suna yin haka ne dan kirkiran ƙarya su danganta ta ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce qad dallu, haƙiƙa sun bata, wa ma kanu muhtadin, kuma ba su kasance shiryayyu ba. A wani wurin Allah ya ce kul, ka ce musu ara'aytum, ku bani labari, ma anzalallahu lakum min rizqin, abin da Allah ya san ya saukar muku da shi na arziki, faja'altum minhu haraman wa halalan, cikin shi kuka ce ga halal, wani wurin wani kuma kuka ce ga haram. Kul, ka ce musu Allahu adina lakum, yanzu Allah ne muku wannan izinin, al-idhnu shar'i kenan, Allah ne ya shar'anta muku wannan shari'ar. Am ala Allah taftaruna, ko dai kawai kuna kirkiran ƙarya ne kuna jingina wa Allah. Kai a wurin ma Allah ya nemi su zo da hujjojinsu kuma su zo da shaidu na cewa Allah ya haramta waɗannan abubuwan da suke haramtawa. Har yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ma sun samu masu musu shaida to shaidan zur ne, kar kai shaidan tare da su. Allah yake cewa kul, ka ce musu halumma shuhada'akum, ku zo da shaidunku, alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha, waɗanda za su ba da shaidan cewa lallai Allah ya haramta wannan. Fa in shahidu, in ma sun yi tsaurin ido sun yi shaida, shaidan ƙarya ne, fala tashhad ma'ahum, kada kai shaidan nan tare da su. To wannan duka wato inkari ne da raddi da Allah subhanahu wataala ya yi musu na haramta abin da Allah subhanahu wataala ya halatta da daɗaɗan al'abubuwa waɗanda suke na arziki da Allah ya bayar wa kuma ya huwace wa bayan shi. Allah ya ce kul, ka ce musu waɗannan abubuwan dukka halal ne masu daɗi, kuma hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. Wannan abin na masu imani ne a rayuwar duniya, duk da cewa kafirai suna tarayya da su suna cin daɗin da suke ci, to amma ba don kafiran aka yi shi ba, an yi shi ne don muminai su ci su samu daman yi wa Allah da'a. Amma khalisatan yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama kuma babu tarayya a cikin shi, na muminan ne tsantsa. Allah ya ce kazalika, kamar haka ne nufassilul ayati, muke filla filla da ayoyi ne qaumi ya'lamu, daga mutane da suke sani. Saboda haka kenan kada ku haramta wani abu na halal kuma kar ku halatta wani abu na haram. Ku ci daga daɗaɗa da Allah ya azurta ku a wannan duniyar. Idan kana da imani in ka ci dama naka ne. Shi kuma kafiri duk abin da ya ci bashi ne, sai ya je ya biya, kamar yadda Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin. Duk abin da wata rai ta yi kasabin shi a duniya, ta neme shi, ta same shi, ta yi amfani da shi, to jingina ne, sai dai ashabul yamin su ne yan aljanna, su ne mu'minai. Saboda haka ranar tashin alkiyama duk ni'imar da Allah ya yi wa bawa, in dai ba mumini ba ne, to sai an tambaye shi akai, sai an tambaye shi akai. Iskar da mutum ya shaƙa sai an tambaye shi in bai bauta wa Allah ba. Hasken da mutum ya gani, abincin da mutum ya ci, lafiyar da mutum ya samu, kowace irin ni'ima. Amma idan mutum ya kasance mumini, to dama an yi ne domin shi, ya yi amfani da shi kuma a mahallin shi, musamman idan ya zama mai da'a ga Allah cikin abubuwan da Allah ya mishi na ni'ima. Saboda haka wannan ni'ima ce da Allah ya yi wa muminai a duniya, amma kafirai suna iya musharaka da su, amma ranar tashin alkiyama khalisa na muminai ne zalla, babu wanda zai tarayya da su. Allah yana wannan bayanin ne filla-filla saboda masu imani su ƙara imaninsu, wato jahili ya san abin da ya kamata ya sani da ilimi.
Bayan nan sai Allah subhanahu wataala ya yi bayani iya abin da Allah ya haramta, wato ba abin da suka ɗauka haramun ne haramun ba, sai abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Shi kuma Allah ya sanya komai a matsayin halal sai abin da ya haramta. Al-aslu fil ashiya al-ibaha, duk abin da ba a ce komai akan shi ba to halal ne. Abin da aka haramta da nassi shine haram, ko dai zama nassi am ko kuma nassi khas. Abin da zai zo ya keɓance abu da sunan shi ya haramta shi, to wannan haramun ne, ko kuma ya haramta shi a ƙarƙashin ƙa'ida ta abun da yake cutarwa, duka haram ne, ko kuma wato abin da cutarwan shi ya fi amfanin shi, shi ma duka ya shiga layin haram. Amma duk abin da ba a yi magana ba a kan shi, to in ka ɗanɗana ka ji za ka iya ci, ka ci halal ne, matuƙar ba ka fahimci cewa yana cutarwa ba. Saboda haka Allah ya ce:
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah abin sani kawai Ubangiji na ya haramta alfasha ne, dukkan wani nau'i na alfasha. Ma zahara minha wa ma batan, abin da ya bayyana na alfasha da abin da ya buya, wal ithma da sabo, wal baghya da ta'addanci akan halittun Allah, zalunci da wuce iyaka akan su, bi ghairi al haqqi, ba tare da haƙƙi ba. Kenan in ka daki wani babu haƙƙi, to wannan kayi baghi. Wa an tushriku billahi, kuma Allah ya hana ku yi mishi shirka, ma lam yunazzil bihi sultana, abin da bai taɓa saukar da hujja da dalilin da zai halatta shi ba. Saboda haka wannan sifa kashifa ce, ba sifa muqayyida ba. Kenan ba wai ana cewa wato wal baghy bi ghairi al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, kenan ya juzu ma anzala Allahu bihi sultana. La, Allah bai taɓa sauke dalili da zai halatta shirka ba. Saboda haka Allah ya hana ku yin shirka, wanda shirka babu dalili akan yinta, babu dalili na shari'a, babu dalili na hankali. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma Allah ya hana ku ku faɗi abin da ba ku sani ba game da shi, ku danganta mishi abin da bai faɗa ba, ku ce ya faɗa abin da ba ku da ilimi. Wannan shine mafi girman zunubi a cikin waɗannan jerin zunuban, saboda da shi ne za a iya wato halatta kowane irin alfasha. Da zaran ka ce Allah ya ce, da zaran ka ce Allah ya ce, to kamar kana cewa ku yi abin da duk kuka ji. Akan wannan Ibn Qayyim ya rubuta littafin shi Ilamul Muwaqqi'ina Rabbil Alamin, sanar da masu yin sainin a madadin ubangijin talikai. So da haka duk wanda zai buɗi baki ya ce ku yi abu kaza yana da kyau, ku bar abu kaza ba shi da kyau, Allah ya ce, annabi ya ce, to yana magana ne a madadin Allah da manzon shi. Saboda haka duk abin da aka ji daga bakin shi za a nutsu kuma za a aikata. Shi yasa ƙarya a kowane ɓangare ƙarya ne kuma yana cikin kaba'ira, amma babu kamar mutum yayi wa Allah ƙarya ko manzon Allah, saboda wannan ƙaryar za ta iya halatta jini, za ta iya halatta farji, za ta iya halatta dukiya, za ta iya halatta mutunci. Saboda haka duk wanda ya zo da abin da bai inganta ba a ciki ya yi, to ɓannar shi ta fi ta kowa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yace: laysa kadhibun alayya ka kadhibin ala ghayri. Yi min ƙarya ba kamar yi wa wani ƙarya ba ne. Shi yasa malaman hadisi suka kasance idan ana magana, in aka ce in ka zo da wani labari, amma ka ce annabi ya ce, to sai sun bi diddigi sun ji labarinka daga farko har ƙarshe. Haka kawai in ka zo kana ba da labari ba wanda zai tambayi asalinka, amma kana cewa annabi ya ce, to za a tambaya shi kan waye ne, a ina ya taso, su waye malaman shi, me ya halin shi. Idan aka ji abin da bai gamsar ba, malami zai tattaki ya tafi garin da aka ce wani ya taɓa rayuwa, ko da bayan wani ya rasu, ya tambaya wa ya san wani ne.
Idan ya rasa wanda zai bashi labari, sai ya rubuta maka majhul, majhulul hal ko majhulul ayn. Wannan ba a san shi ba, don haka ba za a karɓi magana daga bakin shi in ya ce annabi ya faɗa. Idan ya samu labarin shi kaf, amma an samu yakan yi ƙarya kaɗan a hira, sai ce to wannan ba za a aminta ba, zai iya wa annabi ƙarya. Saboda haka labarin shi dukka gaba ɗaya an naɗe su an ajiye. Saboda yi wa annabi ƙarya ba kamar yi wa kowa ƙarya ba ne. Haka nan yi wa Allah ƙarya, mutum ya faɗi abu ya ce Allah ne ya ce ba tare da wato ilimi ba, ba tare da dalili ba. So wannan shi ya fi kowanne girman zunubi. Shi yasa da aka zo aka jero su, sai aka kai shi ƙarshe, aka kai shi ƙarshe saboda munin shi. To bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayanin al'umma ko kuma al'ummun duniya da cewa dukkansu suna da lokaci ƙayyadajje da Allah ya ajiye musu, wanda in sun kai ba za su tsallake shi ba. Allah ya ce:
ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce wali kulli ummatin ajal, kuma kowace al'umma tana da ajalinta inda in ya kai nan za ta tsaya. Ai kullu qarnin wa jilin laha miqatun, ai tana da iya ajalinta inda in ta kai nan za ta tsaya. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin nasu ya zo, ƙarshen su ya zo, ai miqatuhum al-muqaddar lahum, lokacin su da aka kaddara musu, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu daga wannan lokacin ba koda da awa ɗaya, wato koda da wani lokaci ko ni kashin shi. Saboda haka lokacin da yi za su cika. Idan gari ne Allah ya wa ajali, to lokacin ajalin na yi za a rasa kowa a garin. Amma yana iya yiwuwa misali farkon ajalin da ƙarshen shi akwai bambanci, wani zai mutu kafin wani zai mutu kafin wani zai mutu, amma zuwa lokaci kaza garin gaba ɗaya ta ƙare, to garin nan ba za ta wuce wannan lokacin ba. Idan kuma Allah ya sanya ajalin nasu gaba ɗaya ne lokaci guda, to gaba ɗayan nasu za su mutu a wannan lokacin. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna, kuma ba za a ce ga abin da Allah ya musu na ajali bai yi ba a ce zunubin su ya sa bar kawai a gaggauta a jawo a halaka su. A'a, Allah shine alhalim, zai yi haƙuri ya jinkirta wa mutane zuwa ajalinsu, zuwa damar da ya ba su. Saboda haka wala yastaqdimuna, kuma ba za a gaggauto musu ba, lokacin su bai yi ba a gaggauto musu a ƙarar da su. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya kira 'ya'yan Adamu, yana gargaɗin su kuma yana sanar da su cewa lallai zai turo musu da manzanni da za su riƙa ba su labari game da shi, suna karantar da su addini. Sannan wato ya bayyana wanda duk ya ji tsoron Allah ya kyautata, to ba shi da abin tsoron duniya, wato abin da ya bari a duniya ba zai bakin cikin bari ba, kuma baya tsoron abin da zai tarar a lahira. Allah ya ce ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Adamu. Kaga tun daga farkon surar nan, bani Adama, ya bani Adama, ya bani Adama, kira ake yi. Saboda me? Saboda surar ta zo da bayanin ƙalubale da ke kanmu, shine shedan ya riga ya sha alwashin sai ya halakar da mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala da jin kanshi da rahamar shi, shi kuma kira yake mana kullum, ya kira mu ya ce to ga abin da za ku yi, abu an jima kaɗan ga abin da za ku yi, bai bar mu da gap ba.
Ma'ana bai bar mu da wani gap ba. Shi yasa duk wanda yake karanta Alƙur'ani to ba zai samu gap ba game da abin da ya shafi tunatar wannan. Saboda daga ka karanta kana zuwa can an jima gaba kaɗan sai ka ji an sake kiran ka an ce to ga abin da za ka yi. Saboda haka Allah ya ce ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Adamu, in ma ya'tiyannakum rusul, idan manzanni suka zo muku, minkum daga cikinku, yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, faman ittaqa wa aslaha, daga cikin ku duk wanda ya ji tsoron Allah ta hanyar aikata abin da Allah ya yi umarni da barin abin da Allah ya hana, wa aslaha, ya kyautata cikin ayyukan shi na ibada da kyautata ibadan da ikhlasi da mutaba'a, fala khawfun alaihim, to waɗannan babu tsoro a tattare da su, ba sa tsoron abin da za su tarar a lahira, wala hum yahzanun, ko ba za su yi bakin ciki ba na abin da suka bari a duniya. Duk abin da mutum ya bari da zaran ya shiga matakin barzahu to ya gane cewa abin da ya bari a duniya dukka banza ne, ashe ya daɗe ne a cikin wahala. Saboda abin da ya hanga a gaba to zai mantar da shi duniya da abin da ke cikinta. Saboda haka ba zai bakin cikin ya bar duniya, ya bar arziki, ya bar ƴaƴa, ya bar dukiya ba, ba zai wannan bakin cikin ba. Kuma ba zai ji tsoron inda zai je ba, domin alkhairi ne, domin ya koma ne inda aka fi son shi, inda ake tarairayin shi, inda ake maraba da shi. Wallazina kazzabu bi ayati, waɗannan kuma da suka ƙaryata ayoyinmu, su kafirai kenan, wastakbaru anha, suka ƙaryata a zukatansu da harsunansu, wastakbaru anha, kuma suka yi girman kai ga barin aiki da su. Allah ya ce su yi, suka ƙi yi saboda girman kai. Ula'ika, to waɗannan su ne ashabun nar, ‘yan wuta, ‘ya'yanta na cikinta waɗanda ba za su fita daga cikinta ba. Hum fiha khalidun, shi yasa Allah ya ce su a cikinta in sun shiga masu dawwama ne, babu ranar fita. Ai makithuna fiha mukthan mukhalladan, za su wanzu, za su tabbata, za su wato dawwama a cikin wuta, wato dawwama wacce take ta har abada, babu ranar fita. Allah ya sa ba ma cikin su. To bayan nan sai Allah subhanahu wataala yayi tambaya, amma ta ikrari, tambaya ta ikrari cewa babu wanda ya fi zalunci sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta ga Allah ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Wannan shine wanda ya fi kowa zalunci. Saboda haka wannan shine mafi girman azzalumi. Allah ya ce
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allah ya ce faman azlamu, wa ya fi zalunci? Ai ba wanda ya fi zalunci mimman iftara ala Allah kadiban, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta ta, wato ya jingina wa Allah, ya san ƙarya yake kuma ya ce Allah ne ya ce, au kazzaba bi ayati, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Saboda haka kenan da wanda ya yi wa Allah ƙarya da wanda ya ƙaryata ayoyin Allah dukkan su ajin su ɗaya ne, duk kafirai ne. Sannan a cikin ajin nasu ma sun fi kowa zalunci. Allah ya ce ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab, ko waɗannan wato kowannen su rabon shi na littafi zai same shi. Rabon shi na littafi malaman tafsiri sun yi saɓani, kamar yadda Ibn Kathir ya ce ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'anahu. Masu tafsiri sun yi saɓani game da ma'anar wannan jumla ko wannan wato ɓangaren na aya. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa nasibuhum min al-a'mal, wato nasibin su daga ayyukan da suka aikata. Man amila khairan juziya bihi, saboda Allah baya zaluntar kowa. Wanda yayi alkhairi za a saka mishi da alkhairin shi. Wa man amila sharran juziya bihi, haka nan wanda ya aikata sharri za a saka mishi da sharrin shi. Wa qala Mujahid, Mujahid kuma ya ce nasibuhum min alkitab, Ai ma wu'idu bihi min khairin wa sharrin, abin da aka yi musu alƙawarin shi na alkhairi ko na sharri tun a duniya, to za su same shi, ba za a hana su shi ba. Wa kaza qala Qatada wa Dhahhak, haka nan Qatada da Dhahhak su ma suka faɗa haka nan, wa ghairu wahidin, haka nan wato mutum ba ɗaya ba daga cikin malaman tafsiri. Wannan kuma shine waqtara Ibn Jarir, Imam Ibn Jarir at-Tabari wannan ya zaba. Saboda haka kenan abin da aka yi musu alƙawarin shi na alkhairi za su same shi, abin da aka yi musu alƙawarin shi na sharri zai same su. Wannan wato baya hana zaman su kafirai, kuma baya hana Allah subhanahu wataala ya cika musu alƙawarin da ya musu. Wa qala Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi: amaluhu wa rizquhu wa umruhu. Nasibuhum min al-kitab shine abin da za su aikata sai sun same shi, duka sun aikata. Abinda za su ci na arzikinsu a duniya, da abin da za su sa na tufafi, da abin da za su shiga na gida, da abin da za su hau na abin hawa, duka sai sun same shi, ba za a tauye musu ba. Wa umruhu, haka nan rayuwar shi, kwanakin da zai yi a duniya da yawan abin da zai wato kashe na lokaci, dukka sai ya gama su. Ya ce wa kaza qala Rabi'u ibn Anas, haka nan Rabi' ibn Anas ya faɗa. Saboda haka wato cewa faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati, babu wanda yafi zalunci sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta ta ga Allah, aw kadzaba bi ayati, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah. Ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab, waɗannan wato sakamakon daga abin da aka rubuta musu tun alawul mahfuz za su same shi. Amma hatta idza ja'atuhum rusuluna, har sai in manzanninmu sun zo musu, ma'ana mala'iku kenan, waɗanda za su zo ɗaukar ransu, ya tawaffawnahu, suna ɗaukar ransu, qalu, sai su ce aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina abin da kuka kasance kuna bautawa kuma bayan Allah na gumaka ko kuma na mala'iku ko kuma na annabawa cikin mutane ko salihai ko kuma na kaburbura da sauransu. Qalu, sai su ce dallu anna, wallahi sun bata, ba mu gansu ba. A yau da muka fi bukatan su ba mu gansu ba. Dama wanda kake bautawa ya kamata duk sanda ka shiga halin kunci, to lokacin ne ya kamata bautar ka ta yi maka amfani. Shi yasa bawa idan ya shiga wani hali na ni'yasu, sai ya yi tawassuli da ayyukan shi na ƙwarai na bautan Allah, kamar yadda Annabi ya ba mu labarin waɗancan mutane guda uku da suka yi tafiya, kwana ta shigar da su cikin kogo, dutse ya zo ya toshe su. A lokacin nan gaba ɗaya da suka fara tunani, abin da suka yi wa Allah na bauta domin Allah da ikhlasi shi suka fara tunowa. A lokacin da suka tuno kuma, kowa ya tawassuli da abin da yake ganin ya fi tsafta daga cikin ayyukan shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓa, ya dinga gusar da dutse da addu'ar su ɗaya bayan ɗaya har dutse ya gangara ya tafi da addu'ar na uku, da kammalawan addu'ar na uku. A lokacin sai dutse, sai kogo ya buɗe, suka tafi cikin aminci. Saboda haka duk sanda mutum ya shiga cikin halin ni'yasu, to yakan tuno da wato abin da ya yi wa Allah subhanahu wata'ala na bauta, sai ya roƙi Allah, sai Allah ya kuɓutar da shi. To su gashi yanzu sun shiga halin ni'yasu, mala'iku sun zo suna dukansu, suna fitar, wato suna zarar ransu cikin hali na wato kaushi da tsanani, kamar yadda Allah ya ce wa nazirati gharqa. Idan suka zo za su riƙa fusga ne, suna jan ran da ja irin ja na rashin rahama da tausayi. To idan aka tambaye su aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina abin da kuka kasance kuna bautawa, tad'una ay ta'buduna, min dunillahi, kuma bayan Allah. Domin addu'a huwal ibada ko in aka ce addu'a to ya shafi dukkan wani nau'i na bauta, duk zai iya shiga ciki. Saboda haka ina abubuwan da kuka kasance kuna bautawa kuma bayan Allah? Qalu, sai su ce dallu anna, wallahi sun bata mana, mun neme su mu gansu ba. Wa shahidu ala anfusihim, sai su shaidar wa kawukansu, annahum kanu kafirin, cewa su fa sun kasance kafirai a duniya. Don haka yau ba su da wani hanzari.
Kamar yadda muka wuce a can baya, fama kana da'awahum idh ja'ahum ba'suna ko illa an qalu inna kunna zalimin. Ba abinda za su riƙa faɗa suna maimaitawa, suna maimaitawa, kamar an sa su, wanda da za su maimaita hakan a duniya kafin su mutu da la ilaha illallah da tasbihi da istighfari, da ya isa ya kare su daga shiga wancan. Amma a duniya an nemi su yi wanda in sun yi za a karɓa, ba su yi ba. A lahira kuma za su yi ta faɗa, suna ta faɗa, amma ba zai amfane su ba. To haka nan waɗannan qalu dallu anna, suka ce waɗannan abubuwan da muke bautawa sun bata, sun bata mana, ba mu gansu ba a yau. Wa shahidu ala anfusihim, sai su yi wa kansu shaida da ya zama hujja a kansu, annahum kanu kafirin, cewa su fa sun kasance yan wuta ne, sun kasance kafirai. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce musu:
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار، كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Allah ya ce musu, Allah ya ce wato ƙala, sai a ce musu, Allah ya ce udkhulu fi umami, ku shiga cikin al'ummun da suka qad khalat min qablikum, waɗanda suka wuce gabaninku na kafirai kenan, min aljinni wal insi, na daga cikin wato na daga aljanu da mutane, dama su ne thakalai ne waɗanda ake rubuta wa zunubi da lada. To ku shiga cikinsu, halakakkunsu kuma ku shiga kun halaka tare da su. Finna, ku shiga cikin wuta tare da su. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk sanda aka turo wata al'umma sai ta tarar da al'ummar da take ciki, sai ta ce Allah ya tsine mu, su ma su ce Allah ya tsine mu. Wato wannan tana shigowa za ta shigo, ku duba su kuma 'yan aljanna ba, tahiyyatuhum fiha salam, da sallama suke shigowa, aminci aminci. Su kuma wannan kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, sai ta riƙa zagin 'yan uwanta. To kaga wannan fa yana kamanta maka hadda sunan duniya. Idan ka shigo makaranta sallama, in ka shigo masallaci sallama, amma in aka je gidan giya kowa ya yi tatil, wato sai zagi sai ashar. Haka nan duk irin wuraren da ba Allah ake bautawa ba. Saboda haka wannan wato ranar tashin alkiyama abin da zai faru kenan. Idan mutum ya kafirce, to za a riskar da shi da ire-iren shi da makamantan shi, hatta idan daraku fiha, wato har sai in an wato an haɗa su a ciki, sun riski juna a ciki, to a lokacin ne sai kowa ya fara neman abin da zai faɗa. Qalat ukhrahum liulahum, yan baya sai su gaya wa yan farko, ƙanana kenan su gaya wa manya, suna faɗa sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, ha'ula'i adalluna, waɗannan su suka batar da mu. Saboda haka tunda yanzu duk mun shiga, fa'atihim azaban dhifan minan nar, ya Allah su ka ninninka musu azaba don su ne manyan mu, kar a raba daidai, tunda akwai babba, to babba ka ci, babba ka sha, babba ka babban tutu. Saboda haka babba a bashi kason babba, ka ba su azaba ninki a cikin wuta. Qala, sai Allah ya ce ina wannan duka lokaci ya wuce, li kullin dhifun, kowa ma ninkin za a bashi, walakin la ta'lamuna, sai dai ba ku sani ba ne. Inda a ce kun sani, To da dama kawai ya kamata ku bijire musu ne, ku yi musu tawaye a duniya, ba abin da zai same ku. Don kun yi wa wanda yake Allah tawaye, ba abin da zai same ku. Wanda bai halicce ku ba, ba yadda ya iya da ku. Wanda baya mallakan cin shi ballantana shan shi, to ba yadda za a yi ya mallaki cinka ko shanka. Saboda haka lafiyarka ba ta hannun shi, arzikinka baya hannun shi, ballantana a ce za ka ji tsoron waɗannan abubuwan kar ya ɗauke su, don haka za ka bauta mishi. To me yasa za ka bauta mishi? Ka yi mishi tawaye tun a duniya, kar ka je lahira ka ce za a yi wannan. To in aka yi wannan, wannan shine musun yadda za ta fara har ta isa zuwa shedan yayi magana. To da shedan yayi magana shine sai a ce qala khsa'u fiha wala tukallimu. Wala kowa ku nisanta a ciki, kowa ya nitse a inda aka sa shi, kada ku ƙara magana. Lokacin babu sauran kuka, babu sauran surutu, sai dai shan azaba wacce ba ta da iyaka. In aka kai ga wannan matakin ne sai shedan yayi magana. A nan Allah subhanahu wataala ya bayyana mana wato cewa sun samu daman batar da su, amma bai bayyana sababin da ya sa suka batar da su ba. A wasu wuraren ya bayyana kasancewarsu shugabanninsu ne, jagororinsu, shi ya sa suka bi su, don haka suka bata. Kamar yadda Allah yake faɗa cikin suratul Ahzab, wa qalu rabbana inna ata'na sadatana, ya kuma suka ce ya Ubangiji mu mun bi shugabanninmu, wa kubara'ana, da manya-manyanmu, fa adalluna, saboda mun bi su sai suka batar da mu as-sabila, daga tafarki. Rabbana, ya Ubangijinmu, atihim dhi'fayn min al'azabi, ya Allah ka ba su ninki biyu na azaba, wal anhum ko la'anan kabira, kuma ka tsine musu tsinuwa mai girma. Ga dukkan ku yanzu tsinannu ne tun da kuna cikin wuta tare. Ya bayyana haka sosai da bayani da ya fi wannan yawa a cikin suratu Saba'i. Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, da zaka ga sanda azzalumai aka tsayar da su a wurin ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashin suna mayar wa sashi magana, suna cacar baki. Yaqulu alladhina istud'ifu, masu rauni sai su ce lil ladina istakbaru, ga masu girman kai masu isa, laula antum, wallahi ba dan ku ba, da kunna mu'minin, mu ma da mu'minai ne. Qala alladhina istakbaru, masu girman kansu kuma sai su ce lil ladina istud'ifu, ga waɗanda suke da rauni, anahnu sadaqnakum anil huda ba da irja'akum, yanzu kuna nufin ku ce mu muka hana ku shiriya bayan shiriya ta zo muku? Bal kuntum mujrimina, kuma dama ƴan iska ne, dama kuma dama masu zunubi ne, dama mu ɗin da ku ɗin duk iri ɗaya ne, sai dai manya ne da ƙanana, amma duka a cikin aji ɗaya. Wa qala alladhina istud'ifu, masu rauni suka ce lil ladina istakbaru bal makru al-layli wan nahari id ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Makircin dare da yini, na dare daban na yini daban, kuna ta umurtar mu da mu kafircewa Allah, mu sanya mishi kishiyoyi, mu yi shirka. Wannan dukka wato shine ya jawo kuka batar da mu, gashi nan mun halaka. To Allah subhanahu wataala a wani wurin ya bayyana cewa wato neman a yi musu ninkin azaba ba zai amfanar da su ba, don an yi wa ɗan wuta azaba baya rage wa wani ɗan wutan azaba. Wato azabar duniya da ta lahira ta sha bambam. Mun gane kuwa? Eh, ta sha bambam. Misali, a duniya idan ka samu matsala sai ka ji wasu ma suna ciki, sai ka ji naka ya ɗan yi sauƙi. Idan talauci ya talauci ya talauci, ka je ka koka, in ka ga wani yana cikin, in ka je ka tarar da wani, sai ka kai ma za ka iya ɗan taimaka mishi. Ko wanda misali ake magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun je da kukan yunwa, sai suka ga duwatsu biyu a cikin shi, su kuma ɗaɗɗaya ne. Sai kaga wannan za su fi sauƙi ko sai Annabi ma fa yana cikin wannan halin kuma ya yi haƙuri, kai mu ma bari mu yi haƙuri. Saboda haka wahalar duniya, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga wata musibar sai ta mayar maka da ta baya mai sauƙi, sai ka ce ashe da kana cikin ni'ima. To amma na wuta ba haka ba ne, na wuta ba haka ba ne. Don an yi wa wani ninkin azaba ba zai amfani wani ba ya sa ya samu wato sauƙi na azaba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin jerin waɗannan Ayoyin yake cewa mene? Qala li kullin dhifun walakin la ta'lamun. Kowanne daga cikin ku ninki biyun za a yi mishi, sai dai ku ne ba ku sani ba ne. Shi yasa a wurin su manyan suke cewa inna kullum fiha, ai dukkan mu muna nan a cikin azabar ne. Ko inna Allaha qad hakama bainal ibad, lallai Allah subhanahu wata'ala ya riga ya yi hukunci a tsakanin bayi. Saboda haka azabar ku ba za ta rage mana ba, kamar yadda shaitan ya ce ma ana bi musrifikum wa ma antum bi musrifiyya, ihun ku ba zai rage mun zafi ba, ihuna ba zai rage muku ba. Saboda haka kowa ya yi ta kanshi. Wannan shine wato abinda halin kafirai zai koma gare shi ranar tashin alkiyama. Wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadl. Yan farkon su cewa yan ƙarshen, ai a yau ba ku fi mu ba, wato kuna so ku ce kenan kun dan fi mu dama dama, wallahi ba ku da wata falala akan mu a yau. Ko fadhuqul azaba, wadan wuta ne yake cewa, ko dai Allah ne ya ce fadhuqul azaba gaba ɗayan su, ko kuma waɗanda suka ce fama lakum alaina min fadli, wallahi ba ku da fama kana lakum alaina min fadli, ba abinda kuka fi mu da shi, fadhuqul azaba, kuma saboda haka ku dandana azaba bima kuntum taksibuna, saboda abinda kuka kasance kuna aikatawa. Kenan kafirci kuka yi kuka shigo nan, kuma kafircin muka yi muka shigo, saboda haka ku dandana kamar yadda muka dandana. Wannan shine ƙarshen kafiri. Saboda haka wanda duk aka gaya wa wannan yana da sauran numfashi kuma ya sake ya mutu, ya rayu, ya mutu, ya shiga zuwa ga wannan halin, to shi ya fi kowa asara, shi ya fi kowa asara. Amma wanda dama damar ta riga ta kubuce mishi, to shi wannan dama asararre ne. To amma ba wanda ya fi asara wanda zai fi kowa cizon yatsa irin wanda ya sani kuma amma ya fada. An ce mishi ga rami, ya ce na gani, sannan sai ya zo ya fada a ciki kuma ya halaka. To wannan ya fi kowa hasara kuma ya fi kowa gidadanci. Allah ya tsare mu. Za mu dakata a nan. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon fahimtar su kuma ya ba mu ikon gyara su.